Yawwa, to bari mu ga yanda za mu ci gaba da rayuwa. So dama dai za mu ci gaba da aiki da wannan datar da muka yi generating yanzu. Bari mu ce data, bari mu yi naming wani cell, mu kira shi cigaba. Mu sa shi ya zama heading. In ka sa heading, in ka danna heading ɗin nan, in kana so ya ringa a misali heading 1, heading 2, heading 3, sai ka ringa danna. Idan 1 ne, sai ka bar shi a 1, in 2 ne sai ka bar shi a 2, in 3 ne sai ka bar shi a 3, 4, 5, 6, ka gani, 5, 4, 3, 2, 1, ya danganta da yadda ka so. So kawai in ka saka OK, in ka danna shift enter, zai running ya tafi next cell. Kaga ya sa cigaba. So muke mu kira wannan datar da muka yi generating, mu kira ta kawai dai mu ɗan gwada, mu ɗan ƙara dai ɗan tuno yadda ake kiran data. Pd dot read, sai kai haka, sai kai read excel sheet. In ka sa read, sai ka saka excel, sai ka ɗauko wannan shirmen, wannan wato part ɗin da data take kenan ba, wanda desktop ne ba. Control V, sai ka saka shi, control enter. In kai zai, in ka kira data za ka ganta, ka gani, date da population. To ƙaddara za ka iya yin dot plot, wulaƙancin banza. Okay, sorry, data ba zai dot plot ba yanzu tunda index ɗin is still 0 1. Duk randa ka kira data, duk randa ka kira data, kowace iriya ce, in ta fito maka sai ta yi wannan traditional ƙirgan. To it's up to you ka yi dot set index kamar yadda muka yi rannan ɗazu, kamar yadda date ya zama index ɗinka, sannan ka yi in place ɗinsa. To shine yanzu idan ka yi data dot plot, muna sa ran insha Allah zai, sabida yanzu is just one column. Kaga yayi plotting. To yanzu so muke mu yi resampling datan nan. Idan ka lura, idan muka kalli index ɗinta, za ka ga dates ne 24, 25. So muke a misali mu yi resampling ɗinta ya zamana cewa tana reading har da su hour, ka gane? To sai kawai ka canja frequency. Yanzu za mu duba mu ga meye frequency datan nan ma tukunna. Data, to akwai wani abu da ake cewa frequency. Frequency shine zai faɗa maka ya datar ka take wannan take, what do you call it, ya datar ka take motsi. To frequency datar ka, idan kana so kai resampling ɗinsa, sai ka ce a misali data dot resample. Yanzu za ka yi resampling datar kenan. Idan awa kake so, sai ka saka h a nan, sai ka saka dot mean, sabida ta ɗauki mean ɗin ta. Yanzu ka ga ta dawo in terms of hour. Ka ga yanzu 24, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ka gane? Ka ga ai nan ta sa not a number, wato babu number a gurin nan. To idan so kake yi ka cike nan gurin inda babu, akwai wani abu da ake cewa interpolation. Interpolation, in ka taɓa yin mathematics, ina assuming cewa ka ɗan taɓa yin wannan kafin ma mu zo mu kai ga interpolation ɗin. Idan ba ka son wannan nan ɗin, sai ka ce dot drop na, ka gane? Kawai in kai dot drop na shikenan, dot drop na shikenan.
A wulaƙanci. Yawwa, zai dropping ɗin NA. To amma kuma still zai ƙara dawo maka ne da wannan ɗinka. Tunda dama idan kai dropping ɗin nan, ai values ɗin da suke wannan ne. Values ɗin dama nan ɗin ai su ne generated values. Sabida haka za ka iya yin wani ƙoƙari, sai ka ce to bari ka yi interpolating. Idan ka yi interpolating, sai ka rubuta, yanzu dai mun riga mun ga wannan ko, za mu rubuta dint, wato data interpolated. In ka ce dint dot plot, bara in yi dint dot plot, bara in gwada plotting ɗin wannan interpolated data ɗin. Za ka gani an ji kunya sosai gaskiya. Sabida ai ta dawo, sorry, wai dint, d re resampled kenan ba, dre. Za ka ga ta kasa plotting sabida to ai ba data da za ta yi plotting, they are not a number yawanci. Sabida yanzu bari ma dai mu ga dot describe ɗinta mu gani ma tukunna. Za ta baka komai da komai ɗin, amma ba za ta iya plotting ba sabida ba data, not a number. To idan kana so ka cike gurbin nan, yanzu bari ma dai mu yi saving ɗinta to CSV ka ɗan ganta. Dot to Excel. Bari mu ɗan yi saving ɗinta to Excel. Za mu saka dre kenan dot s xlsx. Bari mu yi saving ɗinta a wannan part ɗin, sabida mu riƙa ganin sa a desktop. In na gama in goge. Control V. Wulaƙanci. Ok, dot to Excel. Sai ka saka wannan ba. Bari yayi. Yawwa, yayi. Bari mu je mu buɗe data. Ina d wani lokaci? Yawwa, ga ta nan. Dre. Bari ta buɗe mu ganta. Wato resampled ba? Ta kaga daga value ɗin farko duk nan babu komai. Ka gani gaba ɗaya ta zama wannan, what do you call it? Ta zama scattered. To wannan ana yin sa ne idan kana so ka yi, a misali kana da data kuma akwai inda kake so, ka gane, kana so kai analysis, kana da data ta shekara 10, kana so, amma is yearly, kana so ka ga menene possible ɗin halin datar a wani lokaci wanda babu shi, to sai ka yi resampling ɗinta. Shine amfanin resampling. Za ka iya yin ta in 10 10 hours. In ka yi in 10 10 hours shi ma zai yi. In ka buɗe za ka ga is 10 10 hours. Za ka iya yin 20 20 hours, har 15 15 minute ma. Yanzu bari ka gani. Shi kuma minute is time, t, wannan t ɗin kenan. Idan minute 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 ma kake so ka yi haka, bari mu yi haka saboda resampling ɗin yana da matuƙar amfani. DRE, yanzu na sa shi ya ringa yi with minute. Kaga yanzu with minute ma, in ma second kake so za ka sa shi ya yi SS. Ka gani? Idan 15 15 minute kake so, kawai ka sa 15 t a nan, 15 t. In 20 20 minute ma kake so ma duka. Ka gani? Za ga time ɗin, ka gani? 15 15 15 15. To da haka ake resampling data. To yanzu is with days, bari mu sa shi ya zama a misali 20 20 hours dan kar ya, za mu ce 20 20 hours. Ok, yi haƙuri, 20 h. In ka danna enter za ka ga by at 12 o'clock, after 20 hours, after 20 hours. To yanzu idan ka Plotting wannan, bari mu ga dot plot. Shi in ya ga dama zai yi. Da yake shi 20 20 hours ne, kaga ya yadda ya yi, da yake ba not a number da yawa a cikinsa. Ka gani? To amma a guggutsure data take, ba za a gani ba ne. Sai yanzu bari in yi plotting ɗin wani portion. Misali, bari in yi plotting ɗin 0 to 30 ɗin data. Sorry, 0 to 30 ɗin data. Ka gani, a guggutsure a guggutsure. Ka gani? Babu ba data, ba data, ba data. So idan kana so ya zamana cewa ka cike waɗannan guraben, to sai ka yi wani abu da ake cewa interpolation, wanda shi za mu yi yanzu nan gaba. Yanzu dai mun yi resampling to 20 hours, kar a manta. 20 hours shi ne frequency ɗinmu na yanzu. In kana so ma ka ga frequency data, sai ka zo ka ce to, sai ka ce to DRE, bari in haka, sai ka ce DRE dot wani menene frequency ta, kana so ka ga meye frequency wannan data. A misali, bari in goge wannan. Sai ka ce DRE dot inferred frequency, sai ka rubuta, amma index ɗinta dole za ka duba, tunda a index ake gane frequency ko. Sai ka ce dot index dot inferred, I N F F I N F E R R E D, sai ka yi haka, sai ka sa frequency. Wato idan kai haka, sai ka danna haka, sai ka danna control enter. String is not callable. Wulaƙancin banza, wulaƙancin wofi. Okay, sorry, frequency ina jin ba a saka haka. Yawwa, ka gani? In ka sa zai ce maka is 20 h, wato is 20 hours. Idan da nan, to bari kuma ka gani ma mu maida shi months kawai. Kaga ya dawo months. Yanzu kenan in kai plotting data, za ta ringa ma January, February, March, irin wannan. So wannan shine dai gaskiya basically. Bari mu bar shi a 20 hours ɗinsa sabida mu yi interpolation. Yawwa, wulaƙanci, wulaƙanci. Okay, 20 hours. Ta yanzu delete, za mu tafi. Yanzu bari mu ce interpolating data, cike gurbin inda yake babu data a ciki. Already in ka taɓa yin mathematics, akwai interpolation methods, gaskiya suna nan da yawa. So kawai zaɓar ɗaya za ka yi ka saka. Python tana baka wannan dama. Yanzu za mu ce DRE, dama dai mun yi plotting ɗazu, bari ma dai in ƙara plotting ɗin nan ka gani. Bari mu ɗan ƙara plotting ɗin DRE ɗin. DRE of 0 to 30 a misali dot plot, sabida ya zamana cewa mun ga actual abin da nake. Yawwa, ka ga yanzu ai gashi babu nan, babu nan, babu nan. To yanzu bari mu yi interpolating ɗin data. Idan ka yi interpolating data, sai ka saka dot interpolate. Ba yi da wahala, kawai dot interpolate za ka rubuta, interpolate. Idan ka yi dot interpolate, sai ka buɗe. To a ciki za ka ba da method. Interpolation methods fa suna nan kala-kala, su Lagrangian interpolation, su cubic spline. To ni yanzu da spline zan yi gaskiya. Spline ɗin kuma ai ka san equation is of order of polynomial 1, 2, 3, duk yanda ka so. Bari in sa order 1, za ka iya saka order 2, order 3, ka gane? Ba wani big deal ba ne ba. Yanzu ga shi nan na danna control enter. Ta yanzu ya yi interpolating. Yanzu da zan yanzu dint, yanzu dint kenan, interpolated data. Yanzu da zan ce dint from 1 to 30, from 0 to 30, ai ka ga nan mun yi plotting from 0 to 30 ɗin. Bari mu yi plotting ɗin from 0 to 30, daga 0 zuwa 30 ɗinsa, 1 dot plot. Na mu gani.
Yanzu idan ka yi, za ka ga ya cike ma, ka gani? Nan babu, nan akwai, nan babu, nan akwai, nan babu. Bari ma dai in yi plotting ɗin duka biyun a guri ɗaya. Zan ce D R E 0 to 30 dot plot color equals to red. Yawwa, sabida ka gani. A don wulaƙanci ba zan plotting, bari in yi ax, bari in sa axis ɗinsu ya zama iri ɗaya. Ax equals to, nan gurin shi ma ax equals to ax. Control enter. Abin da yake faruwa, wannan ax ɗin da ka ga na saka a nan shine cewar na haɗe axis ɗinsu ya zama ɗaya. Ka gane? Yanzu idan na yi plotting ɗin wannan a misali, ka gan shi nan. Idan da zan plotting ɗin shi ma ɗayan, ai ɗazu ma ka gani da na yi sai ya yi a ƙasa. To yanzu idan kana so ka haɗe su, da farko sai ka yi ax, wato axis kenan, equals to kaza. To plot na biyun in za ka yi shi, in dai da dot plot ka yi kenan, sabida kar ka manta a videos ɗin baya mun yi da matplotlib, ka gane, plt.plot, plt.plot. To yanzu kuma ka san advancing ake a komai, za ka ga yadda ake plotting kala-kala. Plotting libraries ne gaskiya suna da yawa. Sabida haka yanzu ga shi nan na yi ax.plot, sai kuma na zo na ɗauko ax ɗin nan, sabida I want the axis to be the same. I want the plot, the graph to be the same. To sabida haka shine sai na yi haka. So idan ka yi haka shine zai baka. So idan ka lura, ka ga nan gurin blue nan, ai shine gurin interpolation ɗin yake. Bari ma ka ga in gyara label ɗin ka gani. Mai DRE shine resampled, zan sa label ɗinsa ya zama resampled, resampled. Shi kuma wannan in saka label ɗinsa ya zama interpolated, label equals to interpolated, control enter. Zan yi wulaƙanci, ok, sai na sa legend ba, in baka sa legend ba to plt ba ni legend. Legend yana nufin sunaye. Plt.legend in kai shi ne. Wulaƙanci, eh, na ga wulaƙanci a garin nan. To to shikenan, ya iya canza min legend ɗin, amma ideally haka ya kamata yayi. Mai red ɗin nan na sa fa label ɗin ma. Sabida idan ka yi dot plot, amma dai wulaƙanci ne. Yanzu bari in ƙara yi, ya kamata a ce gaskiya an yi restart and run all. Ya kamata a ce ya canja legend ɗin, in bai ba in kai running all da farko sai ya kawo ma rabi, ka ƙara running all zai buɗe duka. Abin da dai ya bani mamaki sosai shine wannan legend ɗin da ya ƙi canjawa, amma ba matsala. Na san yadda zan yi, bari ka gani. Zan ce ax.legend, ax, yawwa, tunda ai to wallahi shi ma ya ƙi. To Allah ya sauwaƙe. To amma dai at least mun samu, mun fahimci yadda ake interpolating data. To ƙaddara yanzu so nake yi in koma wannan datar in maida ita 20 minutes a misali, m a'a 20 minutes t kenan ko, 20 minutes. Idan na yi haka, na yi haka, na yi haka, za mu gani zai yi, zai yi, amma zai baka da yake idan ka san there was Da akwai babban gap tsakanin na farko in ka mai da shi minute, saboda ka san lokacin da muka yi generating data, ai mun yi generating ɗin ta ne in days. So how can you transform days to minutes? Kaga interpolating ɗin days to minutes ai zai wahala, amma days to 20 hours kaga ai ya yadda ya yi. So wannan shine interpolation. Bari mu mai da shi yanda yake da control Z Z Z Z, yawwa, haka haka haka. To yanzu na samu wannan mara kunyan legend ɗin ya bani matsala. Zan bawa mai sauraro ya je ya gano yanda za a yi ya canja shi. In ya yi shi kenan. At least dai mun ga interpolated points ɗin. So yanzu abu na gaba, za mu yi amfani da group by, yanda ake grouping data, ka extracting the best out of data.